Allahu alladhi anzala alkitab, Allah shine wanda ya saukar da alqur'ani. Allah shi ya saukar da alqur'ani, kuma ba wai an saukar da alqur'ani na saboda karatu a yi nishaɗi ba ne. Allah ya ce bil haqqi, saboda gaskiya ne. Wal mizan, kuma saboda me? Saboda adalci. Me yasa aka saukar da alqur'ani? Saboda tabbatar da gaskiya kuma saboda tabbatar da adalci. Anzalal kutuba muktarina bil haqqi. Allah ya sau ba ma a littafin alqur'ani kadai ba, duk wani littafin da Allah ya saukar da shi, ya saukar da shi ne saboda me? Gaskiya, saboda tabbatar da gaskiya. Shi yasa ake kawo alqur'ani kuma saboda a tabbatar da adalci. To kaga wannan shine hikimar tashi bayan mutuwa. Shine Allah ya ce ma annabi, wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Ya ma aka yi ka sani, wato ba mamaki fa sa'ar ƙarshe ɗin duniya ɗin nan ma tana kusa. Sa'ar ƙarshen duniya tana kusa. Saboda haka yasa akwai malaman da suke ganin anzalal kitab yana ɗaukan ma'anar anzalal kutuba, musamman saboda suratul hadid aya ta 25, nan ma Allah ya yi maganar da yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba. Da ya ce alkitaba sai ce wal mizan. Kaga ba alqur'ani kadai ba ne ashe, duka manzannin Allah. Allah ya ce ya aiko manzanninsa bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka saukar da littafi tare da manzanni, wal mizana, da adalci. To kaga inda duka ga Allah ya kawo al mizan yana nufin al adlu. Wannan shine abin da malaman tafsiri suke tabbatar saboda tsarin larabci. Idan Allah ya ce ya saukar da mizani, yana nufin ya saukar da adalci. Kaga kenan idan dai za a tabbatar da adalci, to labudda a samu tashi bayan an mutu. Domin kai kana gani akwai mutanen da sun yi zalunci kuma sun mutu ba a hore su ba. Akwai wanda an cuce shi ya mutu ba a karɓa masa haƙƙi ba. To idan da a ce babu lahira, to kaga rayuwar duniya ta zama shirme, ya zama an gina ta akan zalunci kenan kawai. Azzalimi zai yi zaluncinsa kuma ya wanye ya kai labari. Sai Allah ya ce a'a, ai abin da yasa yake saukar da alqur'ani, ya saukar da littafai, daga cikin su akwai alqur'ani, saboda me? Saboda ya tabbatar akwai gaskiya, a tabbatar da gaskiya ga mutane, wato a gaya maka cewar wannan ne mai kyau, wannan ne mara kyau, kaga za mu daidaita tafiyar mu. Sannan kuma idan aka samu wani ya cuci wani fa, a tabbatar da adalci. To dalilin saukar da alkur'ani kenan, kuma dalilin duniya a ce za ta ƙare sannan kiyama ta tsaya, saboda a tsaye da adalci. Wanda aka cuce shi kaga za a rama mishi. Amma in ba a yi hakan ba, inda a ce babu lahira, to gaskiya rayuwar duniya da ta zama shirme, ya zama shirme. Wanda Allah da kansa ya faɗa, Allah da kansa ya faɗa a suratul mu'minun, ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abasan, yanzu kuna tsammanin mun halicce ku kawai a halin wasa? Kaga halin shirme kenan. Don haka mai ƙarfi yana iya buge mara ƙarfi ya samu abin da yake so. Wa annakum ilaina la turja'una, ba za ku dawo gare mu ba, kaga ba zai yiwu ba. To haka nan kuma ya faɗa a suratul dukhan, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ya zo a tsakaninsu a halin masu wasa ba, ba wasa ba ne. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi, ba mu halicce su ba sai don gaskiya. Walakin aksarhum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Sai Allah ya ce to inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Ranar rarrabe hukunci shine wa'adin da Allah ya musu gaba ɗayansu. To kaga kenan lallai akwai lahira. Kuma ba ma sai an gaya maka aya ko hadisi ba, wannan misali kadai ya isa ka gane cewar inda babu lahira to da halittan duniya shirme ne, da halittan duniya shirme ne. Saboda a duniya muna ganin azzalumai suna shanyewa.
Mutum ya cuci bayan Allah kuma ya tafi har ya mutu ba a karɓa musu hakkinsu ba. Kaga kenan ya ci bulus ko? Inda babu lahira shikenan duniya ta mar su, kuma duniya bata musu ba. Shi yasa in ka ɗauki Allah ya yi duniya akan wannan tsari, to kamar kana cewa Allah mai wasa ne, ya zama shirme. To saboda Allah ya tabbatar da adalci, sai Allah ya ce akwai lahira. Me ya ce a gaba?
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون بالساعة لفي ضلال بعيد.
Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, waɗanda ba sa gaskanta akwai lahira sai suna gaggauta zuwanta saboda isgilanci ga manzon Allah. Da annabi ya ce lahira na zuwa, ya ce me yasa ba gobe ba ne? Ta zo gobe gobe mana. To kaga isgilanci ne. Ce to kaga waɗanda ba su yarda akwai ta ba har ma gaggauta zuwanta suke yi. Sai Allah ya ce wallazina amanu, amma fa waɗanda suke da imani, mushfiquna minha, masu tsoron zuwanta ne. Babu shakka duk mutumin da yake da imani a zuciyarsa yana tsoron zuwan lahira. Duk mutumin da kaga bai tsoron lahira ba shi da imani. Abinda ma ake nufi da al-ishfaqu da aka ce mushfiquna ba a ce khaifuna ba. Al-ishfaqu ashaddul khawfi, tsoro sai ya kai tsoro ake kiran shi al-ishfaq. Saboda haka in ka samu mutum ya fi kowa imani, zaka ga ya fi kowa tsoron lahira. Haka Allah ya faɗa. Gwargwadon imaninka gwargwadon tsoron da kake ma kiyama, saboda ba ka taɓa yadda cewa ka gama tanadi, saboda abin da ma ka yi baka ma san ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Saboda haka Allah ya ce mutane kashi biyu ne, waɗanda ba su yi imani da ita ba suna gaggauta zuwanta saboda izgilanci, waɗanda suka yi imani da Allah fa mushfiquna minha, suna tsananin tsoron lahira, wa ya'lamuna annaha al-haqqu, kuma sun san cewa lahira gaskiya ne. Sai Allah ya ce ala ku sani, innal ladina yubaruna fi sa'a, waɗanda suke ma kokonto game da sa'ar ƙarshen duniya, masu kokonto kawai, Allah ya ce lafi dalalin ba'id, waɗannan suna cikin bata mai nisa. Kaga Allah ya nuna ka daina ma shakka, maganar lahira tana nan, an riga an gama komai, kai kaɗai ake jira. Saboda ka tafiya ake ba dare ba rana. Allah ka sa mu sa'an tafiya. Kuma ba a nan kaɗai ba, Alƙur'ani ya nuna mana cewa in dai mutum yana da imani to wallahi yana tsoron lahira. Yana daga hanyoyin da mutum zai iya gane yawan imaninsa, gwargwadon imaninka gwargwadon tsoron lahira da za ka yi. Kaga a nan abin da ya faɗa, wallazina amanu mushfiquna minha. Haka kuma a suratul mu'minun aya ta 60 Allah ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Allah ya ce waɗanda suke aikata duk abin da za su yi, yu'tuna ma ataw. Kaga ma wai kar ka ɗauka kafi kowa sallah, kafi kowa karatun Qur'ani, kafi kowa azumi. Yu'tuna ma ataw, duk abin da suka yi komai kyansa suna yin sa ne wa qulubuhum wajila, zukatansu na kaduwa, annahum ila rabbihim raji'un, cewa su masu komawa ne ga Allah. Don haka yasa suna tsoron yanayin da za su haɗu da Allah, shin ayyukan nasu an karɓa ko ba karɓa ba. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce gaba?
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausasawa ne ga bayinsa. Allah mai tausasawa ga bayinsa, wato yaltufu bil abdi, Allah yana tausasa ma rayuwar bawa. Me ake nufi da tausasawa? Malamai suka ce yuqaddiru lahu min at-taysir ma la yaqtiru lahu ala bali. Allah yana maka sauƙin da baka taɓa tsammanin shi ba, baka taɓa tsammanin shi ba, kama taɓa sanin shi ba. Yanzu misali, akwai ni'imomin da ka sani aiko, Akwai ni'imomin da ka san Allah ya maka, to wallahi akwai ni'imomin da Allah yana maka a yanzu baka ma sani ba, kuma ba za ka sani ba sai dai a kiyama, baka ma sani ba. To wannan ni'imar da Allah yake maka a ɓoye wanda baka sanin ba, ba mamaki ba za ka sanin ba, wannan shi ake nufi da lutfullahi bil abdi. In ka ji an ce ma Allah al-latifu, ma'anarta kenan Allah mai tausasawa ga bawa. Saboda haka yasa malamai suke cewa al-latafa tu'tabaru kinaya an taysir al-umuri. Asali abin da ake nufi da al-latafa shine tausasawa, wato kamar kinaya ce, ana nufin Allah mai sawwake al'amari ga bawa ne. Allahu azza wa jalla latifun bil ibadi kullihim. Kuma in ka lura da abin da ya faɗa nan, ai bai ce musulmai kawai ba, Allah mai tausasawa ne ga bayinsa, kaga kenan ga mutane gaba ɗayansu. Saboda ka asali in aka ce ma Allah al-latifu, da al-latifu da al-barru ma'anarsu guda ne, da al-latifu da al-barru. Amma kalmar al-latif tana ma'anar ni'imar da Allah ya maka a ɓoye ne wanda baka ma santa ba. Saboda aka yi sa kalmar al-latifu ta fi nuna ni'imar da ta ɓuya ga bawa. Saboda haka idan aka ce lutufullahi bil abdi, ana nufin birruhu lahu. Saboda haka yana nuna cewar kirkin Allah ga bayi akwai keɓaɓɓe, sannan akwai kuma wanda ya game kowa. Wannan Allah yana magana ne game da mutane gaba ɗaya gaba ɗaya. Saboda haka Allah yana tausasa ma 'yan adam gaba ɗaya, da mumini da kafiri, yana yi a duniya, yana yi a lahira. Saboda haka da ya faɗi wannan sai ya ce yarzuqu man yasha'u, Allah shi yake azurta wanda ya so, wa huwal qawiyyul aziz, Allah mai ƙarfi ne, Allah mabuwayi ne, babu abin da ya gagara Allah. To idan ka koma ga fassaran da malaman farko suka yi ma kalmar nan al-latifu, suna ne babu shakka yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ingantattu. Saboda haka zaka dana cewa Abdul Latif, Al-Latif wasfullahi, ana siffanta wani kirki na Allah ta wannan suna nashi. Al-muhsinu ila ibadihi fi khafa'in wa satrin, wannan ita ce fassarar al-Imam Zajjaj, wato yana cewa Allah shi yake ni'ima, yake kyautatawa ga bayinsa, ya kyautata a ɓoye kuma ya rufe wannan kyautatawar yadda mutum wani ma ba zai iya ganewa ba. Shi yasa aka ce min haisu la ya'lamun, ta inda mutane ba sa ma sani. Saboda haka Allah shine al-musabbibu lahum asbaba ma'ishatihim, Allah shi yake sababta hanyoyin rayuwa na 'yan adam min haisu la yahtasibun, ta inda mutane ba su sani ba. Wannan aya da muka karanta da Allah ke cewa Allahu latifun bi ibadihi, tana kama da aya ta 3 ta suratul Talaq, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan kana son ka fassara ma al-latifu, to ka ɗauko wancan ka ɗauka ɗora a nan. Menene al-latifu? Allah mai azurta bawa ta inda bai sani ba, shine al-latifu. Amma ma'anan kalman a kai tsaye shine mai tausasawa. Kaga tausasawarsa yasa yayi maka ni'imar baka ma san yayi ba, yayi maka wannan ni'ima baka ma san yayi ba. Babu shakka malaman sunna sun yarda al-latifu yana daga sunayen Allah. Sannan kuma ka san sunayen Allah wato suna da jinsi, za ka samu wannan sunan ya kusa da wannan suna. Saboda haka malaman suna suna haɗa sunayen a wuri guda. Idan aka ce ma Allah al-latifu da al-barru da al-muhsinu da ar-razzaqu, shi yasa sai da Allah ya ce Allahu latifun bi ibadihi, ai kaji sai ya ce yarzuqu, saboda arzikin Allah yana daga tausasawar Allah ga bayi. Saboda haka da al-latifu da ar-razzaqu da al-muhsin da al-barru duk suna tare, illa kawai kowane suna na Allah yana ishara ga irin abin da Allah yake banta da shi ta wannan gefe. Saboda haka in aka ce ma Allah ar-razzaqu, Allah mai azurtawa, ai akwai hanyoyin azurtawan da yawa. Idan aka ce ma Allah al-latifu, Allah mai tausasawa, zai baka arzikin amma baka ma san ya baka ba. So kaga al-latifu shine a baka arzikin a ɓoye da baka ma sani ba.
Idan aka ce al-muhsin, Allah mai kyautatawa, kaga duk wata ni'imar da Allah ya ba ma ɗan adam, wannan ni'ima tana shiga ƙarƙashin sunansa al-muhsin. Idan aka ce ma Allah albarru, zaka samu duk waɗannan sunaye suna da alaƙa ta wajen ma'ana. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziyya akwai littafinsa da ake kira Shifa'ul Alil, a juz'i na farko shafi na 147, ya ce wa ismuhu latifu ya tabammanu, sunan Allah al-latifu ya ƙunshi ilmuhu bil ashiya'i daƙiƙa. Allah ya san ilimi ƙanana, maƙuran ilimi, wato komi ƙanƙantar ilimi Allah ya san shi, wanda ɗan adam ba zai iya sanin shi ba. Ya ce wa isaluhur rahma bi turuqil khafiyya. Idan kana so ka san haƙiƙanin ma'anan al-latifu, shine wanda ke da ilimin ɓoye kuma wanda yake isar da ni'imarsa ga bayi a fakaice a ɓoye, wannan shine al-latifu. Saboda haka a littafinsa, littafin Nuniya, yana juzu na biyu shafin 85, da ya rera waƙoƙi ya ce wa huwa al-latifu bi abdihi wa li abdihi wal lutfu fi awsafihi naw'ani. Kaga ya ce Allah mai tausasawa ne ga bayi, wanda kamar yadda yake faɗa Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausasawa ne ga bayi gaba ɗayansu. Sai ya ce kuma tausasawar Allah iri biyu ce. Sai ya ce idraku asraril umuri bi khibratin, ya san sirrin kowane al'amari cikinsa da waje. Saboda haka komi ƙanƙantan abu Allah ya san sirrinsa, ya san zahirinsa, ya san baɗininta, ya san baɗininsa. Wannan shi ake ce ma al-latifu. Ya ce wal lutfu inda mawaqi'il ihsani, sannan kuma duk sa'ilin da zai maka kyauta, idan Allah zai ma kyauta, kafin ya aje kyautan sai ya tausasa maka. Wato kyautar tana tarar da wata kyauta. Allah mai ɗora kyauta akan kyauta, wanda shi yake nufi da lutfuhu. Shi yasa ya ce fayurika izzatahu wa yubdi lutfahu, yakan nuna maka buwayarsa, sannan yakan nuna maka tausasawan. Ba shakka Allah yana ɓoye ni'imarsa, shine al-latif, amma ba lallai ba ne a koda yaushe ya zama ni'imar an ɓoye ta, ana iya bayyana ta. Amma wal abdu fil gafalati an dha sha'ani, alhali shi ɗan adam ya gafalta baya ma tunawa saboda gafalci. Saboda haka akwai ni'imar an yi maka ita a bayyane take, amma kuma saboda gafalta ɗan adam baya maganinta. To malamai suna ba da misali da farkon halittanka, Allah ya yi shi ne abin nan bi latafatihi. Misali, lokacin da aka halicci jinjiri aka sa shi a mahaifa, wanda Alkur'ani ya gaya mana fi zulumatin salasin, duhu uku, kaga ba mutum magana haske. To wannan a duhun fa Allah ya gama ƙira ka. Duk inda kake jin kana da kyau da waye, ƙiran nan an yi shi ne a duhu. Duhun ma guda uku in ji Allah. Amma wannan duhun bai hana Allah ya ga inda ya dace ya gyara maka ƙira, bai hana Allah ya gani. Saboda haka Allah ya tsaga ma idanu, ya fitar da hanci, ya fitar da hannuwa da ƙafafu, duk a duhu. Ni'imar da duk kake gani na halittan kan nan a duhu guda uku Allah ya yi. To maganan Ibn al-Qayyim Jawziya kenan, yake cewa ai abin da ake sa ake kiran Allah al-Latifu, ya ce idraku asraril umuri bi khibratin, saboda Allah ya san sirrin al'amura, yana da ƙwarewar komai zahirinsa da baɗini. Saboda haka babu duhu da zai hana Allah cimma manufarsa. A illa dai shi ɗan adam ana yi yana cikin gafalta. Sai malamai suka ce to lokacin da Allah ya halice kana jinjiri da kake zaune a cikin mahaifiya, yanzu kaga kamar da muke duniya nan, ai ba yadda za a ce baka samu zazzaɓi ba, baka samu ciwon kai ba. To shi jinjiri ba rashin lafiya ne? To wallahi Allah ya ɗauke jinyarsa. Duk da kajin mata na cewa za a je rigakafi, za a je awu, za a wannan, da wanda ta je da wanda ba ta je ba, tsaron baya hannun likita, yana wurin Allah. Babu mai tsare jinjiri a ciki in ban da Allah, babu shi.
Saboda haka tsaron jinjirin yana wurin Allah. Wannan jinjiri yana jin daɗin zama. Saboda haka har ma akan ce wai likitoci sukan ga lokacin da yake dariya. Misali idan an yi tsakani zaka ga har ma dariya yake yaro. Yana cikin mahaifa yana dariya. To da wa yake wasa? Da wa yake wasa? Kaga ba da kai ba ne. Amma Allah ya ba shi daɗin zaman, Allah ya sauwaƙe mar ta inda yake more rayuwarsa. To wannan kenan. Sannan kuma zai na ba shi abinci, don in ba abinci yaron zai mutu ai. To kuma kaga Allah ya tsaga mar baki, ya tsaga mar hanci, ya ba shi kunnuwa, amma da yake lokacin aikinsu bai yi ba, sai Allah ya ƙyale su, sai ya fitar da abincin ta hanyar cibiyarsa, ya haɗa jikinsa da uwar ta cibiya, ta nan yake samun abin da zai ci gwargwadon abin da ke buƙatarsa. Kuma ita uwar ba za ta iya ba shi fiye da kima ba, bare ya yi amai, saboda control ɗin baya gurinta, yana gurin Allah. Kaga waɗannan ni'imomi ne da ba ma ganin su, kuma ɗan adam ya gafalta, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya, ba kama tunanin su gaba ɗaya. Saboda haka kai dai kawai kana duba ni'imar zahiri, ba ka duba ni'imar baɗini. Saboda haka yasa Allah ya fara da me bayani akan ni'imar batini kafin ya bayyana maka ni'ima ta zahiri. Shi yasa ya ce yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Kaga sai da ya bayyana ni'ima ta baɗini. To Allah yana ba ma jinjiri abinci a ɓoye. Ana nan ya riga ya baka kunne, ya baka ido, ya baka ji. Yanzu ka duba, Allah ya maka kyautan abu tun baka iso inda zai yi amfani ba. Ya baka ido lokacin ido ma ba zai amfani ba. Ya baka kunne a lokacin da kunne ba shi da amfani. Ya baka hanci a lokacin da hancin ba shi da amfani. Amma don Allah ya gwada maka akwai Allah, akwai Allah, ai baka zo duniya ba aka ma hanci. Ashe wanda ya maka hanci ya san inda zaka, kafin ka zo kuma ya tara iska. Saboda ka ana haihuwarka kana sheƙa, da ka buɗe hanci sai iska ya shiga. Ana haihuwarka da ka buɗe ido sai haske ya shiga. Ana haihuwarka kunne sai fara aiki. Shin wanda yake da tunani ya ce babu Allah? Wanda ya maka abun fa ya yi maka shi tun baka zo duniya ba. Wannan shi ake nufi da Allah. Saboda haka Allah ya shirya maka zaman duniyan tun baka ma zo ba. Domin inda ka zo duniya babu hanci, kuma gashi mutanen duniya suna shekan numfashi, kaga mutum ya shiga bala'i, mutum ya shiga bala'i. To amma sai Allah ya ma hancin kafin ma ka zo duniya, ya maka idanu kafin ma ka zo duniya, ya baka kunnuwa kafin ma ka zo duniya. To kafin ma haka din sai Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da zaka fito sai tattara wani ilimi na ilhama sai ya zuba ma jinjirin. Wannan ilimi na ilhama saboda ya taimaka ma jinjirin baya bukatan karantarwar ɗan adam, baya bukatan. Ai in aka ce bako ya zo gari ya kamata a karantar da shi abubuwan da ke faruwa. In jinjiri ya zo duniya sai a ce to a nan duniyar fa sai an ci abinci, kuma abincin nan da baki ake ci, sai an buɗe a sa a tauna, kaga duk sai an koya mar ko? Amma Allah ya ce a'a, kar wani ya koya mishi. Da Allah ya tashi sai ya ɗura ilimin ilhama a kwakwalwarsa. Jinjirin yana fitowa sai Allah ya ce ka tsala ihu, sai ya kama kuka. Kuma duk sa'ilin da abin da zai iya cutar da shi ya taɓa shi to zai yi kuka. Kaga alamar da zai karantar da mu yana da buƙatan kulawa. Ana ɗaukan nono aka sa a bakinsa, Allah ya ce dama da an sa ka tsotsa. Saboda ka ana saka mai nono sai ka ga ya kama tsotsa sai ya shiru. Ya sanya tsotsa, wa ya koya mishi? Wallahi in aka ce za ka ƙirga ni'imar da Allah ya ma a ɓoye, to babu shakka ba za ka taɓa iyawa ba har abada, ba za ka taɓa iyawa ba. Wannan shine abin da Allah ya tsara. Kuma malamai suka ce kar ka ɗauka ma daga wannan lokaci Allah ya barka. A'a, da ya tashi fitowa Allah bai bashi haƙora ba. Me yasa? Kai tunani. Saboda me? Latafatullahi tabaraka wa ta'ala. Da jinjirin nan ya zo da haƙori 32, da uwarsa ta shiga uku, saboda cizon ta zai ringa yi. Amma Allah sai ya hana shi haƙori a lokacin.
Tunda tana taimakonka, to kai karka cuce ta. Amma yau da gobe sai ana ba shi haƙoran daidai bukatan jikinsa, har dai ya kai lokacin da za a ba shi turmi saboda ya kai ya tauna kashi. To haka Allah yake bi da rayuwar ɗan adam stage by stage. Kowane stage akwai ni'imar da yake saukan ma ɗan adam wanda bai saukar da shi a da ba. Haka yake gudanar da rayuwarka har ka gama duniya, har ɗan adam ya bar duniya. Saboda haka yasa Allah ya ce Allahu latifun, ai bai ce ya yi ya gama ba. Allah mai tausasawa ne da'iman ga bayinsa. Sai Allah ya ce yarzuqu man yasha, Allah yana azurta wanda ya so. Wa huwal qawi, Allah mai ƙarfi ne, al-azizu, Allah magwayi ne.